Rahotanni da ke fitowa daga yankin Gaza na nuni da cewa fa ana gwabza ƙazamin faɗa fa tsakanin su dakarun na Bani Yahudun Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Har ma su dakarun na Bani Yahudu, rahotanni da ke fitowa daga wasu kafafen yaɗa labarai na Gabas ta Tsakiya ya nuna cewa fa sun yi asarar tankokin yaƙi kusan 30 ko ma sama da 30 da wani abu. Akwai hoton na cewa nan gaba akwai wani faɗa ne da aka fara shi tun ranar Juma'a akan wani titi da ya raba yankin na Gaza. Yanzu nan da kuke kallo, wasu rundunar sojin Bani Yahudun Isra'ila ne, tankokin yaƙi jerin gwanon su sama da 30, dakarun ko kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka musu kwanton ɓauna. Ka ga nan duk sun ƙone. In ka tsaya ka duba, zaka ga tankokin yaƙin na da yawa. To wannan ya faru ne tsakanin jiya zuwa yau da safe. Sannan kuma faɗan, kamar yadda na muku bayani, a yankin na arewacin Gaza, wato a wani anguwa da ake kira shi Rimar, yana kusa da wato akwai wannan asibitin nan, wato Shifa Hospital, babban asibitin nan da ke Gaza. To ana wani gumurzu ne tsakanin dakarun na Isra'ila da kuma su sojan na 'yan gwagwarmaya, wato 'yan gwagwarmayan Falasɗina, a kan shi wannan babban titin da ta raba Gaza biyu, wato Umar Mukhtar Street. Da shi shine aka kawo ɗauki, wato aka tura reinforcement. Su dakarun na Bani Yahudu suka turo reinforcement, shine su kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka musu kwantan ɓauna. Wannan yasa har suka yi asaran tankokin yaƙi sama da 30. Amma dai rahotanni dangane da soja nawa suka rasa, har yanzu dai babu wasu rahotanni daga su kafafen yaɗa labarai na shi wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ɗin. Sannan kuma kamar yadda rahotanni ke nunawa tun a baya, wai su daga cikin sojojin nasu fa ko yanzu ne aka kashe su, kawai zaka ji sun fara wani wari. To amma shi wannan rahoton ba ni da tabbaci a kansa, amma dai haka bayanai, wato jita-jita, wato rumour haka ke fita. To amma ka san an ce dukkan wani, Bature ce, "For every rumor there must be an element of truth." Akwai alamar gaskiya a duk wani jita-jita. To dai dakarun 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa na samun nasara a halin da ake ciki akan sojojin Isra'ila.
Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun ƙara kira ga Isra'ila ta kare asibitoci da farar hula a daidai lokacin da ake gwabza yaƙi ta ƙasa a Gaza. Shugaba Biden ya shaida wa 'yan jarida a fadar White House cewa yana fatan za a samu sassauci a asibitin Al-Shifa, wanda shine mafi girma a Gaza da sojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya. Shi ma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce fararen hula suna mutuwa a kowane minti.
They must take all measures to protect innocent civilians, including at hospitals.
Ya ce ya kamata su ɗauki duk matakin da ya dace domin kare farar hula da ba su aikata komai ba, ciki har da kare asibitoci, da daina tsatsauran hukunci a yamma da gaɓar kogin Jordan, da kuma barin agaji shiga Gaza. Sai dai dukkan shugabannin biyu ba su yi kiran Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta ba. Jami'an lafiya a Falasɗinu sun ce Falasɗinawa biyar aka kashe a samame na baya-bayan nan da Isra'ila ta kai yamma da gaɓar kogin Jordan. Motocin sojan Isra'ila masu yawa, ciki har da tankokin yaƙi da buldoza, su ne suka shiga sansanin 'yan gudun hijira na Tulkarm. Biyu daga cikin mazan dai an harbe su ne, yayin da sauran ukun kuma suka mutu sakamakon jirgi maras matuƙi da ya faɗa musu. Akalla Falasɗinawa 170 ne sojojin Isra'ila suka kashe a yamma da gaɓar kogin Jordan tun bayan fara yaƙi tsakaninsu da Hamas sama da wata guda kenan. Sojin Isra'ila sun zargi Hamas da jefa Isra'ilawa cikin halin damuwa da tsananin ɗimuwa bayan sun ga bidiyon da Hamas ta nuna na wata matashiya 'yar shekara 19 wadda ke cikin waɗanda ta yi garkuwa da su ranar 7 ga watan Oktoba. A bidiyon da an nuna matashiya Noa Marciano tana karanta wani saƙo, daga nan kuma sai suka haska jikinta tamkar gawa, wanda Hamas ɗin ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ne ya hallaka ta. Daniel Hagari shine mai magana da yawun sojin Isra'ila, ya kuma kare matakin kai hare-haren da suke yi kusa da asibitoci, inda ya ce akwai gidan ƙarƙashin ƙasa a asibitin sun a waɗansu asibitoci kenan a Gaza. Sun kuma gano inda Hamas ke bada umarnin kai hari da kuma jigidar wato 'yan ƙunar baƙin wake da bindigogin AK-47. Babu dai tabbaci daga sojin Isra'ila ko kuma kan Miss wato Miss Marciano ɗin ta mutu ko kuma tana raye. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Koriya ta Kudu ta sanar da dakatar da tashi da saukar jiragen sama na wucin gadi a lokacin zana jarabawar shiga jami'a na wannan shekarar. Za dai a dakatar da tashi da saukar jiragen ne na mintuna 35 a ranar Alhamis da almuru, a daidai lokacin da ɗalibai suke rubuta jarabawar Ingilishi ta shiga jami'a. Ministan sufurin Koriya ta Kudun ya ce sun ɗauki matakin ne domin takaita hayaniya da motsin da zai ɗauki hankalin ɗaliban. Ɗalibai dai na ɗaukar awa 8 lokacin jarabawar shiga jami'a, wadda kuma jarabawar Ingilishi na ɗaya daga cikin matakai masu mahimmanci ga duk ɗalibin da yake son shiga jami'o'in ƙasa da ƙasa da ke Koriya ta Kudun. A yau ne za a yi zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa a Liberia, inda shugaba mai ci George Weah ke neman wa'adin mulki na biyu, da kuma ake ganin fafatawa za ta fi tsanani tsakaninsa da tsohon mataimakin shugaba, wato shugaban ƙasa Joseph Boakai. Wakilar BBC ta ce shugaba George Weah ɗin da abokin takararsa Joseph Boakai ɗin na kankan a lokacin zaɓen da aka yi mai cike da matuƙar zafi a watan da ya gabata, amma babu wanda ya sami ƙuri'a kashi 50 a zaɓen. Mr. Weah dai na da matuƙar farin jini a ƙasar ta fuskar kasancewa fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa, lamarin da ya kai shi ga nasara a zaɓen shekarar 2017. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yau ce ranar wayar da kan jama'a kan illar wato ciwon siga, ko ya girman cutar yake a ƙasashe irin su Najeriya?
A yanzu za mu iya considering ɗin a yayin da muke da Najeriya, a kashi 100 za mu iya cewa almost 40% suna tafiya da ciwon suga a jikinsu ma ba su sani ba. Wasu kuma sun sani, wasu kuma already dama marasa lafiya ne.
Muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Gaza, inda shugaba Biden na Amurka ya kiran samar da cikakken tsaro ga babban asibitin Gaza domin kare shi daga harin dakarun Isra'ila. Mr. Biden ya shaida manema labarai a Washington cewa yana fatan ganin babu abin da ya faru da asibitin Al-Shifa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rahotanni sun ce gwamman fararen hula ne suka mutu a 'yan kwanakin nan saboda arangamar da sojoji ke yi a yankin. Ana ƙarancin ruwa da man fetur a asibitin, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai gawawwaki jibge. Shugaba Biden ya ce dole ne a ɗauki matakan tabbatar da tsaro a kan asibitin.
We're in contact and we're with the Israelis. Also, there is an effort to take this pause to deal with the release of prisoners.
Ya ce muna tattaunawa da jami'an Isra'ila, akwai kuma yiwuwar faɗaɗa wannan tattaunawa zuwa ga neman yadda za a sako mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma tuni Qatar ta yi nisa wajen ganin an cimma nasara akan hakan. Domin haka ina da dalilin jira, ina da yakinin hakan za ta tabbata, amma dai yanzu za a fara bayar da kariya ne ga asibitin.
Must be protected.
Kalaman Mr. Biden dai suna zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Isra'ila ke ƙara kutsawa cikin Gaza. Dama dai ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi hasashen cewa matsin lamba daga ƙasashen duniya ka iya kawo tsaiko ga aikin da suke yi a Gaza.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana da masu sa ido akan zaɓe ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da yadda hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen gwamna a jihohin Imo da Bayelsa da Kogi a ƙarshen makon jiya. Wasu dai na ganin cewa hukumar ta yi abin a yaba, musamman wajen tabbatar da tsaro ga masu zaɓe. Sai dai kuma sun ce akwai kurakuran da aka tafka waɗanda ke buƙatar gyara matuƙar ana so a kyautata zaɓuka a nan gaba. Ga rahoton Ibrahim Isa. To sai ku yi mana aikin gafara saboda wannan rahoto bai zama ya kammala ba, amma yanzu bari mu tsallaka jihar Kanon Najeriya, inda shugabancin kasuwar Kantin Kwari a Kanon ya koka kan ninkin harajin da suke biya ga gwamnati, wanda haka ke ci gaba da haifar da tashin farashin kayayyaki a kasuwar, lamarin da ya janyo raguwar ciniki. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta Kano ta ce tana ɗaukar mataki wajen kawo ƙarshen biyan haraji ninki biyun wanda 'yan kasuwar ke biya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban kasuwar kantin kwarin da ke Kano, Balaraba Alkasim Tatari, ya ce an ɗauki lokaci 'yan kasuwar tasu na fuskantar matsalar tashin farashin kaya sakamakon biyan haraji ninki biyu da suke yi tsawon lokaci. Ya ce suna biyan ƙaramar hukumar da kasuwar tasu ta kantin kwari ke ciki da kuma hukumar kasuwar da ma ma'aikatar ciniki da kasuwanci harajin, wanda hakan ke sawa bakin da suke karɓar kaya a hannunsu ke ƙara musu kuɗi. Balaraba Alkasim Tatari ya ce harajin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya kuma yake haifar da tashin farashin kayan a kasuwar shine wanda ɓangaren ma'aikatar ciniki da masana'antun jihar da kuma hukumar kasuwar tasu ke karɓa.
Idan ka kalli wani kuɗi da ake cewa registration ne da ake wa kamfanoni na baƙin ƙasashen waje da suke zuwa, wanda ma'aikatar kasuwanci tana karɓa, sannan board ɗin kasuwar ma tana karɓa, sannan local government tana karɓa. Idan ka shigo ka duba kuɗaɗen da ake karɓa, wanda ake cewa kuɗin kwantena, su canopy, su temporary panel, su waye su waye.
Dama tun can kafin.